Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Saje ku da ƙasar ta Morocco so ƙulla yarjejeniya da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai za dai ƙara jin yadda ƙasar ta Algeria so ƙala ƙulla wani yarjejeniya bunƙasa harkokin kasuwanci da Jamhuriyar Nijar. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton irin yadda Algeria ta sake ƙulla alaƙar yarjejeniya da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma Morocco, duk saboda bunƙasa tattalin arziki da kuma shigo da kayan kasuwanci ta ruwa. Sai dai kuma wasu sun fara bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai mu'amalan Jamhuriyar Nijar da kuma Algeria. Wasu na ganin cewa Algeria dai kamar tana da takun tsaka da Mali, ita kuma Mali sun riga da sun zama 'yan uwan juna da Jamhuriyar Nijar. Duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin gami da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan mu'amalar Nijar da kuma Algeria da kuma mu'amalar Nijar da kuma ƙasar ta Morocco. Shin kun ji daɗin wannan ƙulla harƙallar kasuwanci da wa'innan ƙasashen za su yi da Algeria da Morocco da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar? Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta bayyana aniyarta na ƙarfafa hulɗar cinikayya da ƙasashen Algeria da Libya da kuma Morocco, ta yadda za ta riƙa amfanuwa da tasoshin ruwan ƙasashen domin shigo da kaya daga ƙetare zuwa gida ko kuma fitar da kayan Nijar zuwa kasuwannin duniya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Nijar ta karwacewa shigo da kaya ta tashar ruwan Kwatano da ke zama mafi kusa ga ƙasar. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun dai bayan matakin takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa Nijar bayan juyin mulki wanda ya haramta wa Nijar shigo da kaya ta tashar ruwan Kwatanin ƙasar Benin da ke zama tashar ruwa mafi kusa ga ƙasar. Mahukuntan ƙasar ta Nijar suka da ƙofa wajen lalubo sabbin hanyoyin sauƙaƙa shigo da kayan 'yan kasuwar Nijar zuwa cikin gida ko fitar da su zuwa ƙetare. Akan haka ne bayan tashar ruwan Lome ta ƙasar Togo, gwamnatin ƙasar ta sanar da shirin soma amfani da tashoshin ruwan ƙasashen Algeria, Libya da Morocco a cikin wannan aiki. Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa ta Siyan, na ganin tashar ruwan Alje ita ta fa'ida, amma ita ma na buƙatar ɗaukar mataki.
Kasan Algeria ita daman ta yi hanya har bakin iyakarta, ina ganin kilomita 110 ne suka yi saura mu ma a nan Niger wanda za mu haɗa, wanda ko da ba a yi kwalta ba, in aka yi latirita mai kyau, to insha Allah duk kayan da suka hito mana ta hanyar Algeria za su zo mana da gaugawa fiye da kayan da suka hito mana ta hanyar Cotonou ko ta hanyar Lome, tunda wannan sai an kewaye Afirka ne sannan a kai kayan a ajiye sunan. Kuma abin da ya hito daga hanyar Algeria ba a wuce sati ɗaya in kayan sun taso daga Europe za su shigo a cikin ƙasar mu Niger. A matsayin mu na 'yan kasuwa mun karɓi wannan shawara, za mu zamana mu gani kaka za mu yi mu kwatanta ma ita kuma gwamnati yadda za ta daidaitar da wasu al'amurra kamar al'amari na tsaro, na gyaran hanya, ya zamanto babu cin hanci da yawa saboda abubuwan su ta yi daidai.
Shi ko Malam Isufu Bubakar Kado, masanin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, cewa shirin na da muhimmanci ga tattalin arzikin Nijar, amma kuma yana cike da kalubalai.
Ita Algeria tana da 'yan matsala tsakaninta da Mali. To nan ne nake ganin Nijar da wuya ta ce ta yi hudda da Alger in dai ba samu an kai an ka sassanta ba. Amma shawarar da zan ba da bisa Algeria, a yi hattara. Libi ciwon gafar na Bangazi, to inda matsalar take, kaga daga Bangazi zuwa Agadas akwai nisa, kuma akwai matsala ta tsaro. Muna tsoron a fara kasuwancin 'yan ta'adda a zo ana tare motocinmu ana gurzala musu.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kuma sanar da shirin sabunta illahirin yarjejeniyoyin cinikayya da ma na haƙar ma'adanai waɗanda suka haɗa ƙasar da waɗansu kamfanoni da kuma wasu ƙasashe na ƙetare. Kuma Malam Bubakar Ilyasu na ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a Nijar ya zano waɗansu daga cikin yarjejeniyoyin da yake ganin akwai buƙatar Nijar ɗin ta sabunta su.
Ƙasar Nijar ta rattaba ma yarjejeniya guda 141 na haƙo ma'adanai, na haƙo uranium guda 22, na haƙo zinariya da wasu ƙarahuna da ake iya tarda tare da zinariya guda 81, akwai na gawayi 22, ta harkar man feta wajen guda 11, kuma akwai waɗanda aka yi ma gyaran huska guda biyar, abin da ake ce ma Avena. Don mu a namu gani waɗannan duka yarjejeniyoyin a bincika.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga yadda gwamnatin mulkin sojan ƙasar za ta soma aiki da tashoshin ruwan ƙasashen Larabawa na arewacin Afirka da kuma sabunta yarjejeniyoyin ayyukan haƙar ma'adanai a ƙasar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Kun dai ji yadda bunƙasa tattalin arziki za su haɗin gwiwa da ƙasar ta Algeria da kuma jamhuriyar Nijar. Kazalika kun dai ji kuma da ƙasar ta Morocco da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma kun dai ji yadda 'yan kasuwa wasu suke bayyana irin nasu ra'ayoyin wanda aka samu damar ɗaukowa aka gabatar muku. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment akan ya kuke tunanin mu'amala tsakanin ƙasar ta Algeria da kuma jamhuriyar Nijar zai kasance. Shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace a bayar, musamman ma yadda ake tunanin kamar suna ɗan ƙaramar takun tsaka tsakaninsu da ƙasar ta Mali? Ita kuma Mali sun riga da sun zama ɗan uwan juna da jamhuriyar Nijar, domin duk abin da ya samu Nijar kamar ya samu Mali, haka zalika abin da ya samu Mali Burkina Faso kamar dai ya samu jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar dai tana ci gaba ne da samun wasu nasarori da kuma ƙulla wasu alaƙoƙi daban-daban na harkar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma tabbatar da tsaro a wasu yankuna tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da kuma irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka jibga wa jamhuriyar Nijar, wanda dai har yanzu takunkuman suna tasiri a wasu ɓangarori. Amma su dai 'yan ƙasa sun ce cewa duk da irin wannan takunkuman su fa har yanzu suna nan akan bakansu, suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani, kuma kazalika suna kira ga shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma dai da ya sassauta da kuma cire wannan aƙidar ra'ayi da ya ɗauka ya sa wa ransa irin na Yahudawan Faransa akan dole sai an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, tunda Bazoum musulmi ne, Abdurrahman Tchiani musulmi ne. Kuma kazalika a yi duba da irin yadda 'yan ƙasa suka nuna suna marawa Abdurrahman Tchiani baya. Har yanzu dai a cikin 'yan jamhuriyar Nijar kalilan ne kacal daga ciki suke muradin ganin an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, yayin da kusan kaso 90 daga cikin 'yan Nijar ba sa goyon bayan an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Hakan ne dai yasa ake kira ga Bola Ahmed Tinubu da ya duba da irin soyayyar da 'yan ƙasa suke wa Abdurrahman Tchiani wurin ganin an buɗe musu boda da kuma maida musu da wutar lantarki. Musamman ma dai rufe bodan ya shafi yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika shi dai Bola Ahmed Tinubu har yanzu dai bai san menene cikakken matsalolin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ba, duk da dai ya ɗaura wasu tsiraru waɗanda za su gabatar da matsalolin, amma su ma dai ba abin da suke ayyanawa face kawai su cika aljihunsu da kuma aljihun iyalan nasu, su bar al'umma da kuma talakawa suna cikin halin inna lillahi. Tabbas dai rufe bodan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da Najeriya abin ya shafi yankuna da dama na yammacin arewacin ƙasar waɗanda suke boda irin su Jigawa, Katsina, Sokoto da dai sauransu. A sauraro dai duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai na alaƙar kasuwanci da kuma bunƙasa tattalin arziki da muka samu nasarar kawo muku shi tsakanin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Algeria game da Morocco.